Ya fasan tarihinsa babu wasa.
Abu namu maganin akwabe mu.
‘Yan uwana.
Maulan ma'au mu je mun shirya akan ma'aiki, wallahi ya fasan tarihinsa babu wasa.
Kai la ilaha illallahu, zan yo yabo a gun misbahu, waye ya fara yi marmadahu, duk duniya fa sai Allahu. Ai dole ne na wake fasihu, ko na yi kattari na burge ilahu. Ni kam na shigo yaban sa a sa'a, in har na yaban suna ji jama'a, Allah sa su dinga yi mun addu'a, nai ta yabo su ji shi kowace sa'a. A cikin masu yabansa in zarta sa'a, ko da za a ce da ni ɗan bida ‘yan uwana.
Abu namu maganin akwabe mu, ‘yan uwana.
Ya rabbana kanin kasalati, gun Mahmud ɗaha abban fati, shi ne wanda har ya je gun zati, suka gana da shi da rabbil izati. Ya zama wajibi na yi marbaiti, kai, Malam Mus'abu da domin sauti, in shiga har gidan Rasulullahi, ɗagun Amina da Abdullahi, nan zan gaida dukkanin ahali. Fadima binta ce fa ‘yar lelahi, ita ce ta kama da shi wallahi, Fadima ‘yar gidan Rasulullahi, ‘yan uwana.
Abu namu maganin akwabe mu, ‘yan uwana.
Zan gaida dukkanin sahabansa, ba sa ja da baya kan ƙaunarsa, ya zama wajibi cikin begensa, in sawo sa har in ce musu cansa. Zan shiga ƙur'ani in nemo ƙissa, kafin ai kuri ake yin kumsa. Zan wani ɗan batu fa bayan Allah, sun zauna da shi ma'aikin Allah, ba zancen a ce faƙila waƙala, kuma kun sani fa bayan.